Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin nabiyyuna Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man da'a bi da'watihi wastanna bi sunnatihi ila yawmiddin. Wa subhanaka allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul Hakim. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana ya rabbal alamin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka yan uwa, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, gaisuwa daga wajen Ubangiji mai girma ɗaukaka, tsarkakakkiyar gaisuwa wacce take kunshe da albarka, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya ƙaddara saduwarmu da juna a wannan yammaci mai albarka na ranar Juma'a 21 ga watan Shawwal shekara 1444 bayan hijira, 22 ga watan Shawwal shekara 1444 bayan hijira, kuma ita ce rana ta 12 ga wata na biyar a shekara ta wata na huɗu a shekara ta 2023 bayan miladiyar Annabi Isa. A wannan masallaci mai albarka, masallacin Alhaji Bashir da ke Zaria Road a unguwar Rigasa a cikin garin Kaduna. Muna roƙon Allah ta'ala ya ƙara wannan gari tsari da kariya da albarka tare da dukkanin raguwar garuruwan musulmi. Kamar yadda sanarwa ta gabata, matashiyar tattaunawarmu a wannan yammaci mai albarka magana ce akan aure, zamantakewar aure a addinin musulunci. Kuma wannan matashiya ta samo asali ne saboda munasaba da muka yinanta da ita a yau ta ƙaruwar aure da ɗaya daga cikin ƙannanmu, Malam Bashir Sa'id, wanda aka fi sani da Dadi, ya angwance ɗazu da rana. Muna masa addu'a Allah ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan aure. Barakallahu lahuma wa baraka alaihima wa jama'a bainahuma fi khair. A cikin abin da muke da shi na lokaci, za mu yi ƙoƙari mu magana akan abubuwa guda huɗu rakkan. Abu na farko, menene aure a addini da zamantakewa? Abu na biyu kuma, magana akan wa ya kamata a aura. Shi miji wane ƙa'idoji da sharuɗa ya kamata a kalla idan ya zo neman aure a bashi aure? Haka ita ma matar, wace kamata a aura? Sannan abu na uku, yaya ake so gidan ɗan adam musulmi ya kasance ya ringa gudana a kai? Abu na ƙarshe kuma, wasu shawarwari da za a ba wa ma'aurata, musamman idan an samu matsala ta yau da gobe a cikin zamantakewar aure. A shi aure sunna ce ta Ubangiji mai girma ɗaukaka, sunnarsa kauniya da kuma shar'iyya. Idan aka ce sunnatul kauniya, ana nufin yanda Allah ta'ala ya ga dama ya tsara duniya ta gudana. Idan kuma aka ce sunnatu shar'iyya, ana nufin abubuwa da Ubangiji ta'ala ya shar'anta wa bayi, mutane da aljanu, da za su ba Allah akai domin su samu rahamar Ubangiji mai girma ɗaukaka. A ɗabi'a da Ubangiji mai girma ɗaukaka ya halicci duniya, ya halicce ta ne bisa ga auratayya. Shi sa komai da ka sani a duniya akwai auratayya a cikinsa. Idan ka ɗauki sama da ƙasa, alaƙa ce ta auratayya. Sama ita ce mijin, ƙasa ita ce matar. Shi sa sama ita take zubar da ruwa, ƙasa ita take ɗaukan ciki, Ta fitar da 'ya'yan itatuwa da abincin da mutane suke ci. Kamar yadda Allah ta'ala yake cewa wa min ayatihi annaka taral arda khashi'a.
ومن آياته أنك ترى الأرض خاشعة فإذا أنزلنا عليها الماء اهتزت وربت إن الذي أحياها لمحيي الموتى.
A wata aya da ke cikin suratu Yasin, Ubangiji ta'ala ya ce subhanallazi khalaqal azwaja kullaha.
سبحان الذي خلق الأزواج سبحان الذي خلق الأزواج كلها مما تنبت الأرض ومن أنفسهم ومما لا يعلمون.
A cikin suratul Naba'i, Ubangiji ta'ala ya ce wa khalaqnakum azwaja.
وخلقناكم أزواجا.
Waɗannan ayoyi guda uku da Alaramma ya kawo, dukkanin suna nuna mana yadda Ubangiji ta'ala ya tsara duniya ta gudana tsarin auratayya. Aya ta farko tana mana ishara akan alaƙar da ke tsakanin sama da ƙasa, alaƙa ce ta auratayya. Allah ta'ala ce wa min ayatihi annaka taral arda khashi'a. Yana daga cikin ayoyin Ubangiji mai girma ɗaukaka da za ka yi la'akari da su, ka ɗauki izina a kansu, ka yi imani da Allah, ka kiyaye dokokin Allah, annaka taral arda khashi'a. Cewa kai a yanzu zaka ga ƙasa ta ƙeƙashe a zamanin rani da bazara, zaka ga ƙasa ta ƙeƙashe ta bushe. Fa iza anzalna alaiha alma, to idan muka zubar da ruwa akan ta, inji Allah, wato idan damuna ta zo sama ta zubar da ruwa, ihtazzat, sai kaga ƙasar ta kumbura, wa rabat, kaga ta caɓe, wa ambatat min kulli zawjin bahid, sai kaga ta fitar da dukkanin wani nau'i na tsiro wanda ake buƙata don amfanin ɗan adam. Kaga wannan ita ce alaƙar da ke tsakanin sama da ƙasa. Kamar da idan ka ɗauki wannan misali kamar da shi a cikin rayuwar ɗan adam, zai fito maka fili. Yarinya idan aka haife ta tana budurwa, zaka ganta khashi'a, a ƙeƙashe take. Amma da zarar an ce an ɗaura mata aure, fa iza anzalna alaiha alma ihtazzat wa rabat. Ana cewa an ɗaura mata aure, sai kaga ta fara kyau, ta fara ƙyalli, ta fara ƙiba, kuma sai ta ƙaru. Wa ambatat min kulli zawjin bahij. Da aure yayi nasara bayan shekara ɗaya da ƴan watanni ko ma ƙasa da shekara ɗaya, sai ka ji an ce ta samu rabo, ta fitar da ɗa namiji ko ta haifi ƴa mace ko kuma ta haifi ƴan biyu. Shine min kulli zawjin bahij ɗin kenan. To haka a ayar da ke cikin suratu Yasin, Ubangiji mai girma ɗaukaka ya yaba wa kansa, ya kuma gode wa kansa, ya tsarkake kansa bisa ga wannan ni'ima da yi wa al'umma. Subhanallazi khalaqal azwaja kullaha. Allah ta'ala ya ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji ta'ala wanda shine ya halicci auratayya a cikin komai, min batun bitul ard, daga cikin abin da ƙasa take fitarwa akwai auratayya. Wa min anfusihim, haka su ma mutane a cikin su akwai auratayya. Wa mimma la ya'lamun, haka daga ma abin da bu sani ba. A ayar da ke cikin suratul Naba'i, Ubangiji ta'ala ya ce wa khalaqnakum azwaja, haka muka halicce ku auratayya. Komai da ka sani akwai auratayya a cikin sa. Jinsi akwai auratayya a ciki, domin akwai namiji akwai mace. Namiji shine mijin macen, ita ce matar. Haka idan ka shiga hatta cikin suna akwai auratayya, dan zaka ji wani sunansa Habibu, wata sunanta Habiba, wani sunansa Aminu, wata sunanta Amina. Auratayya ne. Haka hatta a cikin kaya da ke sawa a jikinka, bayan da zaka ka fito complete dressing sai ka haɗa auratayya. Dan duk wanda ya sa riga kaɗai ya fito, ya cika sutura? Bai cika sutura ba. Wanda ya sa wando kaɗai ya fito, ya cika sutura? Bai cika sutura ba. In yana so ya cika sutura, sai ya sa riga da wando, sannan ya cika sutura. Kaga riga ita ce matar, wando namiji ne ko mace? Shine mijin. Wala Allah ma idan ya tashi sai ya ƙara da hula a kansa, kaga an samu mata biyu kenan. Wala Allah idan ya tashi ya sa wandon a ciki zai sa singileti, kaga mata farko kenan.
A sama ya ɗora jamfa, kaga mata ta biyu kenan. A can sama ya ɗora babbar riga, kaga mata ta uku kenan. Sannan ya ɗora hula, ya fito complete soja, yana da mata huɗu. Ina fata mun gane wannan. To saboda haka auratayya tana shiga cikin komai. Yasa duk wanda ba shi da aure, to zaka gan shi rabi da rabi ne. Duk wacce ba ta da aure zaka ganta rabi rabi ce. Daidai take misalin mutumin da ya fito daga shi sai riga kaɗai, kaga rabi da rabi ne. Duk matar da ba ta da aure kamar wanda ya sa riga ne kaɗai ya fito. Haka duk namijin da ba shi da aure shi ma rabi da rabi ne, kamar wanda kaɗai ya ɗaura wando ne ya fito bai sa riga a jikinsa ba. Saboda haka sai an samu wannan. To wannan shine sunnar Ubangiji mai girma ɗaukaka kauniya. To haka idan ka dawo sunnar Ubangiji mai girma ɗaukaka ta shari'a, Ubangiji mai girma ɗaukaka shine ya halatta wa mutane su yi aure, kuma ya zaɓi zaɓaɓɓu a cikin mutane ɗin nan su ne annabawa, ya ce kowannensu yana da aure. Allah ta'ala ya fara buga misali akan shugaban halitta, annabi na farko annabi Adam alaihi salatu wassalam, ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladhi khalaqakum min nafsin wahida.
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Allah ta'ala ya ce ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladhi khalaqakum min nafsin wahida. Ya ku mutane, ku kiyaye dokokin Ubangijinku mai girma ɗaukaka, allazi khalaqakum min nafsin wahida, wanda ya halicce ku daga rai guda ɗaya, shine annabi Adam alaihi salatu wassalam. Wa khalaqa minha zawjaha, kuma ya halicci matar wannan ran daga gangar jikin ran. Mana ya halicci matar annabi Adam alaihi salatu wassalam daga gangar jikin annabi Adam alaihi salatu wassalam. Wa baffa minhuma rijalan kathiran wa nisaa. Ta hanyar annabi Adam da Hawwa'u, Ubangiji ta'ala ya yada mataye masu tarin yawa a ban ƙasa da kuma mazaje masu tarin yawa. Al-Imam Suddi, Allah ji kansa da rahma, a cikin littafinsa na tafsiri ya kawo asar ɗin Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa lamma khalaqa Allahu ta'ala al-adama, lokacin da Ubangiji mai girma ɗaukaka ya halicci annabi Adam alaihi salatu wassalam, wa askanahu jannatahu, Allah ta'ala ya zaunar da annabi Adam alaihi salatu wassalam a gidan aljannarsa. Saraka wahshiyin, annabi Adam sai ya ringa yawo cikin maraici da kadaici, kai ka ce irin batacciyar dabban nan a daji, ba ya da abokin hira, ba shi da abokin ɗebe kewa, haka ya ta yawo lungu da saƙon gidan aljanna, ko zai samu wanda zai ɗebe masa kewa, bai samu kowa ba. Har yamma ta yi, annabi Adam sai kwanta, sai bacci ya ɗauke shi. Yana farkawa daga bacci sai ga halitta a gefensa, sai kalle ta ya ce da ita, man anti, ke wace ce? Sai ce da shi, ana zaujuka, ni matarka ce. Sai ce da ita, walima khuluqti, me yasa aka halicce ki? Sai ta ce da shi, litaskuna ilayya, an halicce ni ne domin ka samu nutsuwa da ni. Ashe annabawan Ubangiji mai girma ɗaukaka yana daga cikin hanyar da suke samun nutsuwa shine hanyar aure. Shi sa Hawwa'u ta ce da annabi Adam, litaskuna ilayya, an halitto maka ne dan ka samu nutsuwa da ni. Sai mala'iku suka kyallo ido, sai suka ga Hawwa'u. Kuma kun san annabi Adam malamin mala'iku ne, shi ya karantar da su sunan komai. Sai suka ga wata halitta wacce ba su santa ba kuma bai gaya musu sunanta ba. Sai suka tambaye shi suka ce, ya Adamu, man hadhihi? Ita kuma wannan wace ce ya Adamu? Qala hiya Hawwa. Sai ce sunanta Hawwa. Sai suka ce, walima Hawwa'u, me yasa aka kira ta da suna Hawwa'u? Sai ce da su, li annaha khuliqat min shay'in hayyin, saboda ita an halicce ta ne min shay'in hayyin, daga wani abu wanda yake rayayye, ma'ana ta jikin Annabi Adam alayhi salatu wassalam, kamar da ayar farkon Nisa'i ta faɗa, Cewa ittaqu rabbakumul ladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha. Haka wata ayar Ubangiji mai girma ɗaukaka ya nuna mana cewa duk annabawan da Ubangiji ta'ala ya aiko a ban ƙasa suna da aure kuma suna
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك وجعلنا لهم أزواجا وذرية وما كان لرسول أن يأتي بآية إلا بإذن الله لكل أجل كتاب.
Allah ta'ala ce walaqad arsalna rusulan min qablik, lallai haƙiƙa mun aiko manzanni kafin ka ya ma'aikin Allah. Waja'alna lahum azwajan, kuma muka sanya musu mataye. Allah ta'ala sai kawo kalmar matayen adan da siga ta jami'i dan a nuna maka ba kowane annabi ba ne a cikin annabawa yake da mace ɗaya. A'a, galibin annabawan mataye gare su. Annabi Ibrahim alayhi salatu wassalam matansa biyu, akwai Sara akwai Hajir, matansa ne. Annabi Sulaiman alayhi salatu wassalam wata ruwaya ta nuna cewa matansa 100 a cikin shari'arsu ya halatta, matansa 100. Wata ruwaya ta nuna cewa matansa 70. Kaga waja'alna lahum azwajan din kenan, suna da mataye. Annabi Yaqub alaihi salatu wassalam matansa biyu, akwai uwar garken wadda take da 'ya'ya guda 10 a gidansa, akwai kuma uwarsu Annabi Yusuf, ita kuma 'ya'yanta biyu, daga ita sai daga Annabi Yusuf sai Bunyaminu. Kaga waja'alna lahum azwajan, mun sanya musu mataye. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama mata 11 ya aura, guda 8 suka yi masa takaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shine waja'alna lahum azwajan, muka sanya musu mataye, wa dhurriya, sannan kuma muka sanya musu zuri'a. Wato ta hanyar mata din shine ake samun zuri'a, wanda za mu magana akan wannan ka'ida din a gaba. Waɗannan ayoyi suna nuna mana yanda Ubangiji mai girma ɗaukaka ya shar'anta mana aure, kuma wannan shari'a ta aure tana cikin wannan addini namu tsarkakakke na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama za mu ji a hadisai da dama yana yaban aure, yana kwadaitar da al'ummarsa kan yin aure. Daga cikin irin hadisan Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana cewa annikahu sunnati, ku sani cewa aure sunnata ce, wa man raghiba an sunnati falaysa minni. Duk wanda ya ce yana kyamar sunnata, baya ƙaunar sunnata, to baya tare da ni. Haka ya kalli dandazon matasa ya ce da su, ya ma'sharas shabab man istata'a minkumul ba'ata falyatazawwaj. Ya ku taron matasa, dukkanin wanda ya kai ƙarfin iko na sha'awa ya balaga, falyatazawwaj, ya aure. Fa innahu aghaddu lil basari wa ahsanu lil farj. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce domin aure shi zai sa ya kiyaye idansa. Allah ta'ala ya bawa mummunai umarni ayoyin da ke cikin suratul mu'minuna su ringa kiyaye idansu, su daina kalle kalle. Qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim.
يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم ذلك أزكى لهم إن الله خبير بما يصنعون.
Wa qul lil mu'minat.
وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين
A'a, in ka tafi can kuma za mu yi dogon tafsiri. Waɗannan ayoyin suna nuna mana yadda Ubangiji mai girma ɗaukaka ya ba wa mummunai maza da mata umarni akan su ringa dimtse ganinsu ga barin kallace-kallacen abin da yake haramun ne a gare su. Sannan kuma ya umarce su da su ringa kiyaye al'aurorinsu ga barin biyan buƙatarsu a wuraren da Ubangiji mai girma ɗaukaka ya haramta musu. A cikin haƙƙin mummunai maza, Ubangiji ta ce zalika azka lahum, wannan shi yafi tsarki a gare su. A cikin haƙƙin mummunai mata kuma Ubangiji ta'ala ya nuna musu irin abubuwan da za su kiyaye domin su fito da martabarsu da ƙimarsu da darajarsu ta ɗiya mata. Yace wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna illa ma zahara minha wal yadribna bi khumurihinna ala juyubihinna wala yubdina zinatahunna illa li bu'ulatihinna, har zuwa ƙarshen ayoyi din. A haka a cikin wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kalli wani daga cikin sahabbansa ya ce da shi, kayi aure? Yace ya ban yi aure ba. Yace to kaje kai aure. Wannan kwadaitarwa ce da zaburarwa manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya bashi umarni da cewar ya je ya aure. To tunda an kwadaitar da mu har ma an ba da umarni, ya ma'asharar shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, umarni ne wannan. Duk wanda ya kai ƙarfin sha'awa ya balaga yayi aure, to yaya ake yin auren? To wannan ita ce gabar maganar mu ta biyu, wato wa ya kamata in aura? Yaya musulunci yake so in yi aure? Ubangiji mai girma ɗaukaka ya gaya mana abubuwan da su ne turako da suke janyo zaman lafiya a gidan aure, kuma ake samun dacewa a cikin auratayya. Ubangiji ta'ala ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan.
ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون.
Allah ta'ala ce wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Ku tsaya ku ji ni'imar da Allah ya muku. Allah ya ce yana daga cikin ayoyinsa da ya kamata ku kalla, ku ƙara jaddada imaninku da Allah, ku kiyaye dokokin Ubangiji mai girma ɗaukaka, ku gode masa cikin irin ni'imar da ya muku. Sai ce an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Allah ta'ala ya halitto muku matayanku min anfusikum, daga tsatsanku ko mutane. Wannan ba karaman ni'ima bace ba. Domin babu wacce za ta dace da kai in ba ƴar uwarka mutum ba. Duk wanda aka ce ka aura in ba mutum ba to bata dace da kai ba. Ba kuma za ka samu nutsuwa ba, ba za ka samu kwanciyar hankali ba, ba kuma za a samu abin da ake buƙata na zaman lafiya ba. Yanzu ka kaddara Ubangiji ta lace ka auri mace, ka auri aljana. Ya kake tsammanin za ku zauna lafiya da aljana? A haka ma ‘yar adam, ‘yar mutum, ga ta musulma, ga ta tayi islamiya, in ta burkiɗe ɗin tana komawa ta ‘yar ƙarama aljamna tana kawo tufo da mari, wata tana ɗaukan wuƙa, tana bin namiji, to ina kuma a ce aljana ce matarka? Ya kake tsammanin aka samu matsala? Ai bacewa kawai za ta yi. Arama kana kallon kana ta zage-zage a bangon gabas, ashe ita tana bangon yamma, sai dai ka ji mari tau. Ka juya ta koma bangon kudu, sai dai ka ji kutufo. Innahu yarakum huwa wa qabiluhu min haythu la tarawnahum. Saboda aljanu suna ganin ku ta inda ba kwa ganin su. To kuma ya kake tsammanin a ce matan ku a cikin dabbobi suke? Mutum ma ‘yar adam irinka, ga tarbiyya, ga kulawa, ga kaza ga kaza, wani lokacin rauni irin na mata yana sa in ta buga wata kwakyariyar sai ka ji kamar ka haɗa kaya ka bar gari. To ina kuma a ce kuma dabba za ka aura? Kaga babu ni'ima a cikin wannan. A kenan yana daga cikin babbar ni'imar da Ubangiji ta'ala ya yi mana mu mazaje shine da ya halitta mana matan da za mu aura mutane ne irinmu. Ya kamata mu gode wa Allah. Ya kamata mu gode wa Allah. Dattijo ne kaɗai na ji ya ce alhamdulillah. Ko dan da yake galibi na ga samari ne a gaba na busan ni'imar ba ko? A ce alhamdulillah. Alhamdulillah. To ku gode wa Allah akan wannan ni'ima din. Shine an khalaqa lakum min anfusikum azwajan. Abu na biyu sai Ubangiji ta ce litaskunu ilaiha. Dan ku samu nutsuwa da su. Wannan nutsuwar ta kasu kashi-kashi. Akwai nutsuwa a cikin addini. Babu wanda zai sa ka samu cikakkiyar nutsuwa a cikin addini in ba iyalinka mace ba. Ba inda zaka je kai mu'amala cikin kwanciyar hankali da nutsuwa in ba ga wajen matarka ta aure ba. Manzala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce duk wanda ya aure ya cika rabin addininsa. Sai ya je ji tsoron Allah a cikin ragowar rabin. Wannan ba nutsuwa bace ba. Ka ji cewa yau a cikin duk abubuwan da Allah ta'ala ya shar'anta maka na addini yau ka cika rabi. Rabi kaɗai ake jira a wajenka. Za ka samu nutsuwa ko ba za ka samu nutsuwa ba?
Kaga wannan nutsuwa ce. Sannan duk abin da zaka yi na mu'amala da iyalinka lada kake samu. Manzala sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake cewa da sahabbansa, babu wani daga cikin ku da zai je ma iyalinsa ya taba jikinsu face sai Ubangiji mai girma ɗaukaka ya bashi lada akan abin da ya aikata. Wani sahabi ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce, ya ma'aikin Allah, ayati ahaduna shahawatahu fayakunu laha ajrun? Yanzu ɗayan mu ya je ya biya buƙatarsa ya more kuma a bashi lada? Kai, in ba musulunci ba ina ake wannan kyauta da ƙarin? Abin ya bashi mamaki, ya burge shi. Manzala sai yake cewa, to ya kake tsammanin ɗayan ku idan a inda bai dace ba a wajen haram ya je kai kansa, za a rubuta masa zunubi ko ba za a rubuta masa zunubi ba? Yace za a rubuta masa zunubi. Yace to dan haka idan ka je gidanka wajen matarka ta aure, duk abin da kai lada ake rubuta maka. Wannan nutsuwa ce ko ba nutsuwa ba? Ga gadara. Malam, ba za ka san falalar aure ba sai ranar da ka rabu da gaban teburin mai shayi. Kana kan kwanar bakin ruwa, zaka zo Zaria Road, zaka bugo waya ka ce Indomie, kafin ka karyo kwana ta gama bararraka. Cikin kwanciyar hankali, ga saving ɗin kuɗi. Yanzu idan ka tafi restaurant ka zauna, mafi ƙarancin abin da zaka kashe 2,000, 1,500, 1,000, kai kaɗai ka ci ka tashi ka tafi. Amma da zaka ɗauki dubu nan ka miƙa a cikin gida, sai a kwana biyu ba ce maka kuɗin cefane ba. Kuma ka zo ka tarar da abinci rigim ya haɗu, ka ci fa kuluhu hani'an mari'a cikin nutsuwa. To wannan yana daga cikin aure, litaskunu ilaiha. Sannan a gaba Ubangiji ta'ala ya ce waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Allah ta'ala ya sanya abubuwa guda biyu a tsakaninku da iyalinku. Na farko mawadda, shine soyayya. Kisa duk matar da zaka aura ka tabbatar ka cika bangarori guda biyu. Na farko, ka tabbatar kana santa. Kakka yadda ka auri matar da baka santa. Ya zaka gane kana santa? Ka kula a cikin ɗabi'unta, a cikin halayyarta, menene yake burge ka, menene yake yawan tunatar da kai ita, menene abin da idan ka tuna shi zaka ringa maraicinta. Wannan alama ce ta soyayya. Amma ka je kana son ƴar mutane baka san ma me kake tunawa a tare da ita ba, wannan babu soyayya. Sannan abu na biyu, ka tabbatar ita ma tana son ka. Ba a aure da ƙiyayya. Kakka yadda ka auri matar da ba ta son ka. Kakka yadda ki auri mijin da baya son ki. Kakka yadda ka auri mace in ba ka son ta. Shi yasa Allah ta'ala a cikin suratul nisa'i alaramma ya ce da mu fankihu ma tsaba lakum.
فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع.
Allah ta'ala ya ce fankihu ma tsaba lakum minan nisa. To ku je ku auri ma tsaba lakum, abin da ya kwanta muku a rai, yayi muku daɗi, kuke so, kuke bege, kuke marari, minan nisa'i, daga cikin mataye. Kaga ashe kenan ba a auren mace sai ana yin me? Sai ana santa. Ita ma kar ta aure ka sai tana me? Sai tana santa. Idan tana son ka, idan aka samu kana santa tana son ka, to an samu babban turken zaman lafiyar aure. Sannan wa rahma. Ka tabbatar matar da zaka aura kun fahimci juna da ita sosai. Fahimtar juna ita take sa ka tausaya mata, kai mata uzuri. In ta yi shiririta ka ce ai wance ce ba komai, ai kun san halinta akwai shiririta amma ba dai kirki ba. Wannan rahama ce. Akwai mutumin da kwata-kwata baya wa iyalinsa uzuri, baya musu rahama, baya tausaya musu, baya jin kansu, baya ba su uzuri. To aure gida ne na ba da uzuri, aure gida ne na jin kai. Haka ita ma ka tabbatar ta fahimce ka, tana ƙaunar ka, tana tausayin ka. Kakka yadda ka auri matar da ba ta tausayin ka. Ka ringa gwada ta. In kun saba waya wuni guda, wata ran ka ɗauke kai baka bugo waya ba, kaga za ta yi maraicin ka. Da ta yi maraicin ka, wani lafiya ce, yau na ɗan tashi kaina yana ciwo. To kana jin ana tana cewa au kanka ne yake ciwo, eh to shikenan, Allah baka lafiya. A wani basar haka to fece.
Bata. Amma kana ce mata kanka yana ciwo, waya, text, ka sha magani, ka sha Panadol ɗin safe, ka sha na rana, ka sha na yamma, ya jikin naka? Ni ma din na ji ba daɗi. Kaga ta shiga damuwa saboda kai. To wannan riƙe ta, khuzu ma atainakum biquwa. A riƙe ta da kyau, abokiyar zama ce, za ta tausaya maka. Matar da idan ka gaya mata samunka ɗan kaɗan ne, za ta tashi cikin dare ta ringa yin addu'a Allah ya wadata ka. Matar da idan ka ce mata babu za ta haƙura ta tausaya maka, ita ce matar aure. Ba matar da idan ta nema baka bata ba ta ɓata rai. In ta tashi neman ma daga dara, wai fa ko soyayya kuke fa, tana gidansu kana gidan naka iyayen, amma za ta bugo maka ɗan samun kati. Kawai umarni ne wannan. Ba wani loving, ba wani abin nan. Ke ce fa mai alyadu sufula, hannunki fa a ƙasa yake fa. Shi da zai sa miki katin shine hannu a sama, amma wai kina wani gada ɗan samun kati. To ka kula, ka auri matar da take akwai rahama a tsakaninku da juna. Abu na uku, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya mana ɗabi'ar maza wajen yin aure, sannan sai ya ba da shawara ta gaba wadda idan ka haɗa ta da wannan ayar za ta taimaka maka wajen sanin waye kamata ka aura. Hadisin Abu Huraira inda sahihain, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce tunkahul mar'atu li arba'in. Ana auren mace saboda abu guda huɗu. Duk wani namiji nan duk maza ne ko? Jam'u muzakkarus salim, to mi yar cikin gida ciwon ɗa namiji na ɗan namiji ne. Mu kashe mu share mu binne abin mu. Mu ga kan mu gaskiya. Duk wani namiji abubuwan nan guda huɗu ɗaya daga ciki yake kalla in zai aure. Kuma za mu lissafo su ka ji. Zaka ji kana da na biyar? Wallahi baka da na biyar. Wannan kuma yake nuna maka lallai Annabi sallallahu alaihi wasallama annabi ne. Mu'jizarsa ta kai mu'jiza. Yace limaliha, saboda kuɗinta. Akwai wanda yana nan yana ba da cigiyar hajiya. Shi kawai a nemo masa hajiya. Mijinta ya mutu ya dan bata da sulalla, to shi ya ga matar aure. Ba ruwansa da kyanta ko muninta, fara ce, baka ce, ballagaza ce, doguwa ce, gajera ce, siririya ce, can ta matse mata, shi dai a samu kuɗi. Shi burinsa ya zama mijin hajiya. Tafiya daga Kaduna zuwa Abuja ta masa nisa, amma albarkacin auren hajiya za a ɗora shi a tiran a kai shi Abuja. A shiga kanti yana riƙe da jakarta, duk abin da za ta siya sai ta juyo ta kalle shi, miƙo min 5,000 nan, yana miƙo, to kuɗi na fa saura 85,000 kan na ga yayi ƙasa. Duk wulaƙancin da zai karɓa, shi dai mijin hajiya ne. Gidanta a nan yake zaune. Gayu suna taya shi murna, kai fa ka dace, sora ni ma Allah yanzu na gama auren taimako, sai dai auren da za a taimake ni. Haka ba za ka ji suna cewa wai ya gama auren taimako, wai sai auren da za a taimake shi. Ana wannan ko ba a wannan? Ana yi. Wali hasabiha, akwai wanda shi kuma idan ya tashi aure gidan yake kalla. Yar gidan honorable wana ce, ya zo majalisa yana baza hanci. Ana ai wane ne ya aure, waye aure? Ai gidan honorable ne, tsohon dan majalisan nan wanda ya ci sanata yanzu. Ai sirkinsa ne za a rantsar a majalisa ta biyar yanzu. Shikenan shi kuma yana ta honorable honorable, yana ta baza baki. Ko ƴan gidan ƴan labai wane yake aure mai sarautar gargajiya. Saboda haka duk inda ya ɗauko taraliya za su tsare masa rigingiminsa, ba za su yadda sirkinsa ya kwana a police station ba. Yana ta buga baki shi ƴar wane yake aure. Duk inda ya je sai ya gabatar da kansa, ni ne mai auren ƴar wane. Ana samun wannan ko ba a samu? Sannan sai Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wali jamaliha. Akwai kuma wanda idan ya tashi aure kyau yake kalla. Kyau ɗin nan iri-iri ne. Akwai wanda shi fa a wajensa galahanga yana ganin fari shine kyau. Gata da idan ƴan cana, gata da dokakken hanci, ga kunnuwa fata-fata, amma tunda fara kalce shi ya samu kyakkyawa. Ba abin da ya shafe shi, shi ya samu kyakkyawa. Saboda haka shi fari a wajensa shine kyau. Kaji ana masa abin nan, kai da baka, Sai fara ta ƙare ko ta ƙaran ma ne ba. An mai da shi wani ɗan ƙaramin mahaukaci a gari, shi kuma yana ta darshana baki. Burinsa ya auri kyakkyawa. Idan ya auro ta ya kawo ta gidan ya gayyato abokanansa, sai an zo an zauna akan kujeru da yus mara kishi, sannan zai ce mata ta fito ta kawo lemo. Duk abin da za ta kawo ɗaya bayan ɗaya zai umarce ta, in kin ka exotic aje, ko ma ki ɗauko faro, ta zo ta aje, ko ma ki ɗauko cincin, ta zo ta aje, ko ma ki ɗauko lamurje, ta zo ta aje, ko ma ki ɗauko abinci. Shiga goma fita goma abokanan suna kalla, sai ta gama wannan ɗawafin sa'ayin tsakanin Safa da Marwa, ɗauko abinci a kicin zuwa falo. Ta gama sa'ayin sai kallo ne ce ya ka gani, ce shegen kayi zaɓe. Ce kai ya gaye ya kaga kayan nan, ce shegen kayi zaɓe a taba, to shi burinsa ya cika. Ana samun wannan ko ba a samu? Ba za ka san sharrin irin waɗannan ba sai dare yayi. Duk bayan sallar magariba zuwa sallar isha zai ɗauke ta ya sa ta a gaban mota, ko ya goyo ta a bayan lifan irin tsuntsun soyayyar nan. Idan ya ɗauko ta a mota, duk inda mai sai da lemo da ayaba yake a ɓangaren hannun hagu, ba ɓangaren direba kenan ba, ba zai fakin ba. Sannan idan ya hanga ya ga baka da abokanan hira, ba zai fakin a wajen ka yi sayayya ba. Amma da ya ga akwai gayu a wajen sai ya zo ya fakin ɓangaren dama. Ga motar ta sha baƙaƙen gilasai, amma haka zai sauke gilas su kafin a gan shi an ganta. Gayu su kuma sai su yi ɗum. Ce, lala, me fruit eh, yanko min kankana ta 500. An gama daddatsawa. Samun pen apple ɗin nan ta 300, an gama daddatsawa. Leƙo min lemo na 800, an gama daddatsa. Okay, nawa ne kuɗinka? Ya ɗan kallaita, baby eh, akwai ɗan kuɗi a wajenki ne? Wai yana so su ji muryarta. Da an gama an miƙa, ya ja mota sai ɗan yi ham. Su kuma galhanga suna gefe, kaga wani babban yaro da babban yarinya. To akwai wanda wannan yake kalla. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce walidiniha. Akwai kuma wanda idan ya tashi aure addinin mace yake kalla. Kuma wannan shine ya dace, kuma wannan shi ya kamata ka sa a gabanka. Yanzu dan Allah ba kai ne da riba ba, mace gata da addini, gata da kyau, ba ka samu nurun ala nur ba? Mace gata da addini, gata da kyau, ga ƴan silalla a hannunta, ranar da kasuwa ta tsaya, cefane ya ƙiƙiƙaƙa, za ta yi maka ciko, ta yi maka subsidy, ta yi subsidizing gidan. A gudu tare, a tsira tare, baka samu abu afan kasira ba? Gata da kyau, gata da addini, ga ƴan kuɗaɗe a hannunta, kuma ga ta ƴan manyan gida. Dan Allah ba a samu abu afan mudha'afa ba? An samu. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce fadfar bi zati din. Idan ka tashi aure, fadfar bi zati din, ka karkata zuwa ga mabociyar addini, taribat yadaka, anan ne hannayenka za su yi riba. Ita mai addini siyan nagari ce mai da kuɗi gida. Benu ce ba ta tsufa sai dai ta girgiza ta sake sabon gashi. Duk mace mai addini haka take. Dama addinin ka aura. Duk matar da ka aura tana shekara 18, shekara 20. Da zarar ta tafi shekara 30, shekara 40, ina kyanta yake? Haka za ka ga fuskarta ta koma wani tamojin. Kaga ta yi teɓa, ta yi wani waye. Duk yara sun shishure mata mahaifa. Babu ganar kyau a nan lokacin, yanzu kuma suka tafi neman wata mai kyau. Amma addinin nan kullun tana bautawa Allah, kullum Ubangiji ta'ala yana ƙara mata kyan addini da matsayi da daraja. Wallazi nahtadaw zadahum hudan wa atahum taqwahum. Idan kuɗi ka aura, yau gare ka ne gobe ga ɗan uwanka, kuɗin nan za su iya ƙarewa. Mutum nawa ka sani billionaires yau sun tashi ba su da ko naira. Amma addini ka taɓa jin an ce ya ƙare? Masu addini ka taɓa jin an ce sun talauce? Za ka iya zuwa ka samu mutum da kuɗi amma ba da ko naira. Amma ka taɓa zuwa gidan malami ya ce wallahi hadisai na sun ƙare?
Ko ce maka wallahi ga alaramma nan, aramma sai a zo a buga ƙofar gida a ce aramma eh wallahi na zo ne tilawar suratu Ali Imran, ka ce ai ta kare. An taba wannan? To haka mai addini take. Kullun ɗabi'unta ƙara kusanta ta da Allah suke, kuma duk bawan da yake kusanta da Ubangiji ta'ala, kullun Ubangiji ta'ala ƙara masa haske da kwarjini da kima da soyuwa yake a cikin zukatan bayin Allah. Sai kaga kun shekara 100 da matarka kullun kana ƙaunarta, ba dan komai ba saboda addininta. Abu na biyu, ita mai mace mai addini ribar ɗaka ce, dakan ɗaka shi kan ɗaka tankaɗan bakin ƙwarya. Haka mace mai addini take. Duk inda kake a duniya hankalinka kwance, za ta umarci 'ya'yanka da sallah, za ta koyar da su karatu, za ta sa su a kyakkyawan hanya, za ta hana su barin bin mummunan hanya, ba za ta taɓa cin amanarka ba, domin ita Allah take tsoro. Fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaib.
قانتات حافظات
Lil ghaibi bima hafizallah. Doka Allah take karewa. Duk inda kake a duniya hankalinka kwance. Kai Allah mun gode maka. Ranke daɗe. Na san kina kallo na, wallahi na gode wa Allah da ya bani ke. Wallahi wallahi ko kafara ba zan yi ba, na san suna tilawa da yara yanzu. Duk bayan magariba dan shekara 13 ya haddace Qur'ani a wajenta, dan shekara 12 ya haddace Qur'ani a hannunta. Ni me Allah bai mun ba? Allah ya mun kowane irin arziki da ya bani ita. Ni ma na yi ta bakin masoyina manzon Allah, inni qad rizqtu hubbuki. San da nake miki arziki ne Allah ya mun. Ka je ka nemo ko ka zo mu baka sirrin. Wannan ita ce mai addini. To ka kula da wannan. A shi ma namijin dole ne sai kun kula da waye kamata ku aura. Ba a auren mutum mara addini, ba a auren mutum mara amana, ba a auren mutum mara kyakkyawan hali, ba a auren mutum mara sana'a, ba a auren mutum mai dukan mata. Abubuwa guda nawa na faɗa? Biyar. Na farko na ce ba a auren mutum mara addini. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce iza atakum man tardawna dinahu. Duk wanda ya zo neman auren ƴarku, ku tabbatar kun yadda da addininsa. Addini kuma akwai aƙida a ciki, ku tabbatar kun yadda da aƙidarsa. Ahlus sunna ne tatacce, sunna sak, bid'a sam, izala zalla. Kakka ba dan biye biye, kakka ba wanda baka yadda da addininsa ba, kakka ba wanda zai zo ya maka sunkumun sunkumun. Ka gama bawa yarka tarbiyya, ka gama bata sunna, ta sha madarar sunna, ka je ka aura wani. In ba kai wasa ba a gefen kawo zaka ganta an yi zariya da ita a ƙasa. Kaga ai ba ai riba ba kenan. Kuma suna nan mutsiyatan suna shiga cikin ahlus sunna, suna nan suna wannan dassi din, suna wannan tadlisi din, sai su zo maka suna nuna maka su mutanen kirki ne, ashe nan yan bakin gida ne. To kaka yadda ka ba su. Ka tsaya ka kula da addinin yarka sosai, ka bincika a ina yake ɗaukan ilimin addini, suwaye malamansa, a wane masallaci yake sallah, a wane masallaci yake karatu, yaya alaƙarsa take da jami'in sallah, kafin ka ɗauki yarsa ka ba, kafin ka ɗauki yarka ka bashi. Yaya alaƙarsa take da bin Allah, yaya alaƙarsa take da kiyaye dokokin Ubangiji mai girma ɗaukaka. Sunna aiki ce. An tambayi na Aisha yaya halayyar Annabi sallallahu alaihi wasallama yake, tace da shi tace da mai tambayar kana khuluquhu alquran. Halayyar manzon Allah ita ce alqur'ani. Saboda haka mutumin da ya karanta alqur'ani, ya karanta addini, yake kuma bin addinin sau da ƙasa, sau da ƙafa, yake sanya iliminsa a cikin aikinsa. To wannan idan ya zo neman auren ƴarka, riƙe shi da kyau. Kakka damu yanzu ba shi da kuɗi, in dai kai haƙuri wallahi wata ran sai yayi kuɗi. Allah bai wa irinsa alƙawarin su rayu cikin talauci ba, ko da bai zama babban mai kuɗi a garinsu ba, amma dai wahalar rayuwa baya ciki dan ya riƙe Allah. Duk wanda ya riƙe Allah kuma Allah baya tozarta shi. In tansurullaha yansurkum, ihfazillaha yahfazka.
Ita ce za ta yi amfani. Shine idza atakum man tardawna dinahu, duk wanda ya zo ku fara bincika ku yadda da addininsa. Wa khuluquhu, sannan abu na biyu ku binciki halayyarsa. Dan addini daban, halayya daban. Addini daban, halayya daban. Ka je ka tambayi mata za su gaya maka. Za ga mace ta ga ustazi tana son sa saboda sunna, masha Allah, ga gemun nan masha Allah, gashi ya dangala wando masha Allah, ga larabci yana yi, ga wa'azi ya iya. Ita tana ta ƙoƙari ta samu sunna, sai ta shigo cikin gidan sai ta ga ta rasa sunna dan babu kyakkyawar halayya. Saboda haka hali daban, addini daban. Baya ga an samu addini sai an samu hali. Akan samu mutum mai addini amma mai muguwar halayya, mai mummunar halayya. Gashi ya karanta addinin, ya san addini din, amma baya iya bin Allah da addininsa. Gashi nan tun zamanin magabata an samu wannan. Ga irin su Abdul Karim ibn Abi Mukhariq al-Basri, wani mutum ne dan garin Basra, ya tattaro ina sa ina sa ya dawo garin Madina. Kullun a masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallama ba abin da yake sai sallah, sai karatun Alqur'ani, sai kuka na tsoron Allah. Imam Malik idan ya shigo masallacin Annabi sai ya gan shi. A wata ran Imam Malik ya dan rabe shi, tunda kaga mutumin kirki, mai sallah, mai kaza, yana dan bincikarsa sai ya ji ya iya hadisi. Imam Malik ya koma yana ɗaukan karatu a wajensa. Gaba gaba Imam Malik ya ɗauki kujera ya bashi a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana karantar da mutane. Wata rana sai Muhammad ibn Shihab az-Zuhri, Muhammad ibn Muslim ibn Shihab az-Zuhri, Imam az-Zuhri, ya zo ziyara kabarin Annabi sallallahu alaihi wasallama. A yana leƙa ido sai ga Imam, sai ga Abdul Karim ibn Abi Mukhariq ya zama babban shehi, yana karantar da hadisi. Su Imam Malik suna gaba ana ɗaukan karatu. Imam Zuhri ya kira Imam Malik ya ce, ah, wannan ya aka yi haka? Ka san wannan mutumin kuwa? To a Basara mutum muka yi muka kore shi saboda yawan shan giyarsa da neman mata. Imam Malik ya zubar da hawa ya ce, gharrani kasratu sujudihi wa buka'ihi fil masjid. Yace wallahi abin da ya ruɗe ni da shi shine yawan sujjadarsa da kukansa a masallacin yana karatun Qur'ani. Ana iya samun wannan. Abu na gaba, wa amanatahu, duk wanda za ku ba auren ƴarku ku tabbatar yana da amana. Dan yana daga cikin matsalar da ake samu yanzu, sai ai wa yarinya aure ana ta murna, ana ta taya uwarta murna, ai yarinya ta yi goshi, ta samu gida, sai ta zauna gidan da wata biyu sai a ji bashin mutane ne. Kuɗin mutane ya ciyo. A zo a tashe ta, a wulaƙanta su, a kore su. Mai gidansa ya sace wa kuɗi a kasuwa ya kore su, a dawo kuma 'yan gidan jiya. Ba shi da abin da zai ci da yarinya, to dole sai an tuntuɓa amanarsa. Ko ya ringa bin kayayyakinta yana ɗeba yana siyarwa. Kafin shekara 2 a zo gidan, duk irin dukiyar da iyayenta suka tara mata a zo gidan ba komai, ya tattara ya siyar. Saboda cin amana, saboda rashin amana. Ko ɗan saɓatta juyatta ne, ya karɓi na wannan ya kashe, ya karɓi na wannan ya kashe, ya karɓi, kullun kes, kullun ana sallama. Ba dama matarsa ta je, yaro ya zo ya ce ana sallama da mai gida, sai gabanta ya faɗi, saboda ta san mijinta yayo kamaya maya, ba shi da amana. To a kula da amana. Mazala ya ce idan aka samu waɗannan abubuwa guda uku fa zawwijuhu. Wanda ya zo da waɗannan abubuwa guda uku, ga kyan addini, ga kyan hali, ga amana, ku ba shi auren ƴarku. Wa illa takun fitnatun fil ardi wa fasadun kabir. In muku kula da wannan ba, to za a samu fitina a ban ƙasa da fasadi mai girma. Wannan shine halin da muke ciki a yau. Wannan ita ce matsalar da muke ciki yau a cikin zamantakewar aure. Ba a tuntuɓi addini ba, ba a tuntuɓi halayya ba, ba a tuntuɓi amana ba. Kai ma baka tuntuɓi addinin matar ba, baka tuntuɓi halayyarta ba, baka tuntuɓi amana ba. Kawai labari aka baka, gidansa ai gidan mutanen kirki ne, ai babanta daddija ne, ai babanta mai haƙuri ce, ai kaza. Shikenan babu wani bincike, baka zauna kai tafhisinta, kai screening ɗinta, ka san halayyarta ba, sai a cikunkuyo ta, a kudunduno ta, sai a kama maka ita. Kai ka zo kana ta ƙoƙarin ka sa ta taba Allah, ita kuma duniyanci take so.
Kai kana cewa a ji karatu, ita kuma tana ce maka ba Sunna TV za ta ji ba, ita Arewa 24 take so a kalla. Ai ta rigima, ka zaunar da ita a gida ka ce kakki fita, haka addini ya ce wa qarna fi buyutikunna, ta ce ita yawo za ta yi. Ya za ka yi da ita? Duk matar da bata yadda ta bi umarnin mijinta ba, bata yadda ta bi umarnin mijinta ba, to idan ka tara zuri'a da ita kakka sa ran cewa ƴaƴanka za su bi umarninka. To ka kula da wannan. Abu na huɗu, ba a bawa mara sana'a aure. Ku gane, ca ne ba a bawa mara sana'a aure, ba ca ne mara kuɗi ba. Sana'a daban, kuɗi daban. Kuɗi Allah ne yake bayar da su, amma sana'a kowa ya tashi nema. Duk mutumin da ya zo ba shi da sana'a, ko ɗan masu kuɗi ne, kaka ba shi auren ‘yarka. Duk mutumin da ya zo yana da sana'a, ko talaka ne, ba shi auren, sa musu albarka, sai ka ga wannan sana'a ta zame musu hanyar samun rufin asirin rayuwarsu. Haka wanda yake dukan mace, ba a ba shi auren mace. Ba a ba shi auren mace. Fatima bintu Qais ta zo ta samu Annabi sallallahu alaihi wasallama, ta ce da shi, ya ma'aikin Allah, maza biyu sun fito neman aure na, na zo ka bani shawara wa zan aura a cikinsu. Mazala ya ce mata dawa dawa ne ne? Ta ce namiji na farko shine Abu Jaham, namiji na biyu shine Muawiya ibn Abi Sufyan. Mazala ya ce duk kake aure su. Ce duk bin kake aura. Ta ce eh, ya ce ƙwarai kwa kake aure su. Me dalili? Yace ama Abu Jahmin fala yaruddu asahu. Abu Jahm da kike gani la yaruddu asahu. Malamai suka ce wannan kalmar tana ɗaukan ɗaya daga cikin ma'anoni guda biyu. Baya yadda sandarsa. Wasu suka ce mayawaci ne, in ya fita ya kurmi nan sai a shekara ba a ji labarinsa ba. Kullun sandarsa tana kafaɗa ya tafi nema, kuma ya dawo ya ce mata ko sisi bai samu ba. Haka suke. Akwai wani da aka yi ta kes ɗin, sai ya tafi Legas ya wata 9 ya dawo ya ce 2,000 ya samu. Aka ƙara dawowa ya wata 9 ya samo 2,000. A na uku na ce kai dala sakata. Ya haka na ce in banda ɗan iska ne, in bakin kantin Kwari ya je yana sai da fiya wata a kullum nawa zai samu? Ma daga nan har Legas ka je ka ce min ka samo 2,000, me amfanin zuwa Legas ɗin? Wata 8 ka dawo ka ce ka samo 2,000, na ce wallahi sai an raba auren. Ya kuke tsammanin in kalanzir yake sayarwa a ƙofar gida? In dai da gaske sana'ar yake. Ko kuma ya zamanto la yaruddu asa'u an atiqihi, baya yadda sandarsa ga matarsa shine dukanta yake yi. To kun ga a nan manzala ya ce kada a bashi aure saboda dukan mace. In ya je targaɗa ta ko ya kakkarya ta, ko kuka jiyo, manzala ya ce kar ku bashi. Mun gane wannan? Yace amma Abu Sufyan fasu'ulu, amma Muawiya fasu'uluk. Shi kuma Muawiya su'uluk ne. Shi ma wannan malamai suka ce ɗaya daga cikin ma'ana ce guda biyu. Kun san Muawiya babansa sarki ne, shine Abu Sufyan ibn Harb. To ɗan gata ne, homeboy ne, babban yaro ne, bai san hanyar nema ba, sai dai ya tsoma 10 ya fidda 5. Shi kashewa ya iya ba tarawa ya iya ba. To duk wanda ya taso irin ɗan gatan nan, wanda kawai kashewa ya iya, komai a gidansa yana samun sa baja-baja, to kowa a rena yake a idansa. Har matar ma ba zai kimanta ta ba, zai ga cewa ai dan shi wane ne ta aure shi, ai dan kuɗin gidansu ta aure shi, saboda haka duk rashin mutuncin duniya zai iya mata, ya mata gadara, ya mata gori, ya ci mutuncinta, ya ce in kin rabu da ni, ki rabu da ni din ke kika ci baya, dubinki za su zo, ke kuma ba za ki iya samun iri na ba. Dan Allah ana samun irin wannan mazan ko ba a samu? Shi yasa sai aka ce a kula. Ko ya zamanto su'uluk, bai da sana'a. Saboda haka kawai shi a zaune yake. Saboda haka duk wanda ya zo neman auren ƴarka, ka tsaya ka tabbatar cewar me sana'arsa, ka ai gaggawa.
Galibi abin da yake damun mu shine gaggawa, wance ta yi aure, yar gidan wane ta yi aure, ni ƴata ba ta yi aure ba, ni kaza ni kaza, kai kuma kana jin tsoro kakka fiye bincike, mata su ce kana koran mata samari, saboda haka a gangan da a tafi a faɗa wata matsalar. Da matsalar shekara 2 da za ka yi haƙuri, in baka yi wasa ba sai ka wullata a matsalar da har ta koma zuwa ga Allah da ita da jikokinta a cikin matsala suke. Kuma kullum abin da muke faɗa shine aure kaddara ce ta Ubangiji mai girma ɗaukaka. Akwai waɗanda Allah ya rubuta wa za su yi aure, akwai waɗanda Allah bai rubuta musu za su yi aure ba. To ya za ka yi da su? In Allah bai rubuta ‘yarka tana cikin waɗanda za su yi aure ba, ya za ka yi? Za ka da yadda za ka yi. Saboda haka kar ku yi gaggawa, a tafi a hankula, a tafi a tsanaki. Waɗannan su ne abubuwa guda biyar a taƙaice da ya kamata mu kula da duk namijin da ya zo neman auren ‘yarka ko ‘yar da kake walicci, kafin ka ɗauki aure ka bashi ka tabbatar da wannan. To idan aka samu wannan, to sai a je gabar magana ta uku wacce ita ce kusa da ta ƙarshe. Yaya ake so gidan ya kasance? Me ya kamata gidan kowane musulmi ya kasance? Alƙur'ani ya gaya mana gidan aure kashi huɗu ne. Akwai gidan da matan gidan ‘yan wuta ne, masu gidan su ‘yan aljanna ne, kamar gidan Annabi Nuhu da Annabi Lutu ta cikin suratul Tahrim.
الله مثلا للذين كفروا امرأة نوح
Wa imra'ata Lut kanata tahta 'abdayn min ibadina salihain fa khanatahuma. Zaman su yayi amfani?
فلم يغنيا
Anhuma min Allah shay'a. A kiyama me zai faru? Ladakhulan nara ma'ad dakhilin. Arama baka daga murya.
وضرب
Allah zan ƙara ma aure. Tsaya mu je aya ta gaba. Gida na biyu, akwai gidan da matar gidan mutuniyar kirki ce, ‘yar aljanna ce, amma mai gidan shi kuma wani babban oga ne a wutar jahannama, gidan Fir'auna, amma ka daga murya.
الله مثلا للذين آمنوا
وأتى فرعون إذ قالت رب ابن لي عندك بيتا في الجنة قوم الظالمين. Malam matan ka nawa? Sayasla naran zata lahab wa imra'atuhu hammalatal hatab fi jidha hablum min masad. Allah ka auren min da Alaramma. To akwai kuma gidan da matar gidan da mai gidan da ƴaƴan gidan duk mutanen arziki ne ƴan aljanna. Gidan Annabi Zakariya, Suratul Anbiya'i, wa Zakariya
إذ نادى ربه رب لا تذرني فردا
wa anta khairul warithin. Fastajabna lahu wa wahabna lahu Yahya wa aslahna lahu zawjahu. Innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'unana raghaban wa rahba wa kanu lana khashi'in. Da muryarka ta kai ta girma da tuni mun samu yan kabbara. To waɗannan gidaje guda huɗu Allah ya buga mana misali. Akan iya samun gida, mutanen gidan mutanen kirki, amma Allah ya jarrabe su da mata. Allah ya jarrabi Annabi Nuhu da mace batuniyar banza, ya jarrabi Annabi Lutu da mace batuniyar banza. Allah ya ce falam yughniya anhuma min Allah shay'a, zaman su da su bai tsinana musu komai ba. Ayinin kiyama wa qila dkhulan nar ma'ad dakhilin. In ka je gidan Fir'auna da tamarrudancin sa da saban Allah sa, amma matar sa mutuniyar kirki. Haka zaka ga mace saliha mumina, Allah ya jarrabe ta da miji ballagaji, dan tasha mala, tero, mara mutunci, mara imani. Ita ga sallah, shi kuma ga kin sallah. Ita ga karatun Qur'ani, shi ga jahilci.
Wallahi malam, akwai matar da ta zo tana mun kuka. Tace akarmakallahu ya hana ni karatun Qur'ani. Nace kamar ya hana ki karatun Qur'ani? Wai damun sa nake yi. Shi wannan larabcin ba ganewa yake ba, wai sani ma ko zagin sa nake. Dan musulmi bai san Qur'ani ba. Akwai wanda shi kuma labari ake bani. Shi sana'ar sa riba yake ci. Duk sanda take karatu in ta zo ayoyin riba irin su suratul baqara yamhaqullahu riba wa yarbi sadaqa, ta ya ce ki ai ka ga mahabaicin ki sai mun ci. Ki saki ana mu neman abinci ba. To me yake da irin wannan mijin? Mijin da ba zai riƙe hannun matarsa su tafi aljanna ba. Me ake da matar da ba za ta yadda mijinta ya riƙe hannunta su tafi aljanna ba? Akwai kuma gidan da dama ƴan nanaye ne. Duk ƴan duniya ne. Duk ƴan zazu ne. Tsarin rayuwarsu dama kana gani waɗannan ƴan raƙashewa ne. Ina suka haɗu? A duniyanci suka haɗu. A joint suka haɗu, a club suka haɗu. Wajen yawon party da event event, a nan dama ya fara ganinta. Saboda haka daga nan an zo an tafi an tafi shikenan. Sai a zo a yi aure, sai a ɗora daga inda aka tsaya. Ba musulunci, ba sunna, ba bin Allah, ba kiyaye dokokin Allah. Malam ai ta haifo mana ƴaƴa suna zame mana bala'i a gari. Kaga wasu ƴaƴan kamar ifritai. Ka rasa da me zaka yi musu wa'azi. Wallahi wasu ƴaƴan zuciyarsu ta taurare, sai ka rasa da me zaka karantar da su Allah. Sannan akwai gidan musulunci, irin gidan Annabi Zakariya. Gida ne da farko aka rasa haihuwa, amma ba abu boka ba, ba abu ƴan tsubbu ba, ba a yi tsubbace tsubbace ba. Abinda aka tashi cikin dare, aka tashi aka ringa addu'a, iznada rabbahu rabbi la tadharni fardan wa anta khairul warithin. Yana addu'a, ya Allah kada ka banni in mutu ni kadai, kai ne mai mafi alkhairin mai ba da magaji, ya Allah ka bani magaji. Allah ta'ala ya ce fastajabna lahu, muka amsa addu'ar Annabi Zakariya, wa wahabna lahu Yahya, muka bashi da, Allah da kansa ya sanya wa dan suna Yahya. Ina kake malam Yahya? Ka san ma'anar sunanka? Kalmar Yahya wanda zai tsawon rai. Sannan ya ce wa aslahna lahu zawjahu, muka sa matarsa ta zamanto mutuniyar kirki. Sai Allah ya ce ga yanda suke rayuwa, innahum kanu yusari'una fil khairati wa yad'una raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Haka ake so gidan musulmi ya zamanto yusari'una fil khairat. Ka gano abin alkhairi sa ta tayi, ta gano abin alkhairi ta sa ka kai, ta baka shawara a taimakiwa ne, a tausayawa ne, a agazawa ne, ai kaza ai kaza. Kullun tunaninku da kai da iyalanka aikin alkhairi, wallahi Allah ba zai tabar da gidanka ba. Yusari'una fil khairat. In ka jiyo hadisi je ka karanta mata. Abu Salama ya je jiyo hadisin istirja'i ya karanta wa Ummu Salama, ashe ita hadisin zai wa amfani. Tana istirja'i ƙarshe ta zama matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Yusari'una fil khairat. Kakka yadda ka ji cewa akwai wani ɗan lokaci na ratse a cikin gidanka, wai yau za a ɗan raƙashe, za a ɗan huta. Hutun ku bin Allah. Yusari'una fil khairat wa yad'una raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in. Ya ƴan uwa, saboda lokaci tsamu dira akan gaban mu ta ƙarshe. Gaba ta ƙarshe ta maganar mu shine shawarwarin zamantakewa. Shawara ta farko gare ka ya kai ango, da mu ma da muka tsufa a cikin harkar tsofaffin hannu. Zaman lafiyarka ba fa da kai angon nake ba. Eh, dan shi ma wannan da kuke gani wani dan sabon ango ne gashi nan wadan ya tasa ni a gaba, to ba da kai nake ba. Kai ka san akwai tamu da kai. Eh, zaman lafiyarka ya kai ango, da mu da muke zababbun tsofaffin hannu, mu riƙe haƙƙin iyalinmu. Akwai abubuwan da Allah da Annabi sallallahu alaihi wasallama suka gaya mana haƙƙin matanmu ne, mu kula da su. In muka kula da su to za mu mallaki matanmu. Wani ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ma'aikin Allah, ma haqqu imra'atu ahaduna alai, gaya min haƙƙin matar ɗayan mu a kansa. Manzo Allah ya ce an taksuwaha izaktasaita, ka ringa yawa matarka sutura.
Ka ringa mata ɗinki. Mata ababan tausayi ne in ba a musu ɗinki. Kaga mace za ta tafi unguwa ta ɓata minti 10 a gaban kwaba. Ta zaro wannan rigar tana cewa kai wannan fa da ita da mutuwar wanci. Ta zaro wancan ta ce wancan fa da ita naje sunan wancan, saboda mata sun san kansu. Mata akwai tsurku, akwai sa ido. Wallahi duk inda ta je unguwa uku da atamfa ɗaya an fara yamu ɗiɗi da ita kenan. Wancan ba ta da kaya da yawa, wancan ba atamfa ita ta sa a bikin wancan, kin ga ta maimaita ta a sunan wanci. To wa zai taimake ta? Mijinta. Yi ƙoƙari ka ringa mata ɗinki akai-akai. Ita ma ta fita cikin mata tana baza hanci, tana kecewa. In matar Alhaji wane ta zo, kai ma a ga matarka matar malam wane ba ta da bambanci da matar Alhaji wane, kar ta san kar. Ba mai rena maka iyali. Baka tsaraita ta ba, baka kunyata ta ba. Wa an tat'imaha idza ta'imt. A ringa ciyar da iyali, a ringa ƙoƙari in an dan samu falala, a ringa sabunta girki a gida ya kuma aurata. Ita ma a ringa jin kicin ɗinta yana tashi da ƙanshi na zabi da kaji. Eh, zabi da kaji, ƙara kabbara. Albasa tana turaruwa, ita ma tana danderu. Ga ƙanshin kanumfari malam yana tashi a gida. A ringa jin cu ƙwai ya faɗa kan kasko, ana soya ƙwai a gidanta. Amma shikenan sai ka bata haka, sai dai a ringa jin zaɓaɓaɓaɓaɓa. Wai tuwon jiya ya hau tukunya yau da safe. Ka kyauta mata kenan? To ba haka ake ba. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce wala tusabbi, kada ka ringa zagin matarka. Zagi babu mutunci a ciki. Kuma ka kula da kyau, ranar farko da ka fara zagin matarka, kana zagin ta zaka ga ta tsorata, dan bata taba tunanin haka daga gare ka ba. Duk matar da ta san cewar kai mazagi ne, wala ba za ta aure ka ba. In kuma ka isa lokacin da kake zuwa zance ka dudura mata ashir ka ga soyayya za ta ci gaba da tafiya, ba za ta aure ka ba. Saboda haka yanzu da kai mata zagin farko ka tsorata ta, ka sa ta a cikin damuwa da confusion. Dama wannan haka yake, ina ganin mutuncin sa, ashe dama baya da mutunci. To in kai zagi na biyu ka kula da kyau, dakewa take, za ta fara muzurai. Mu haɗa na uku. Kana zaginta na uku, wallahi in baka wasa ba ita ma sai ta rama. A ba a ƙasar Hausa ta taso ba, tun a firamare ake gaya mata in ya zagi ubanki zagi ubansa, dan ubansa bai fi ubanki komai ba. To dan me yasa ba za ta rama ba? To shi sa manzo Allah ya baka ka'ida, kada ka zagi mace. Wala tuqabbih, kada ka ringa muzanta ta, kana mata gori da wani abu da ka san illarta ce ko gajiyawar gidansu ne. Kowane ɗan adam yana da gajiyawarsa. Kakkai mata gori, jarrabawa ce ta Allah. Kai ma kana da taka gajiyawa. Kuma wani lokacin waɗanda suke wannan rashin mutuncin wallahi sun fi abin faɗa fiye da waɗanda suke wa rashin mutunci. Sannan manzo Allah ya ce wala tadridul wajha, kada ka mare ta a fuska. Domin mari zubar da mutuncin ɗan adam yake, yana tafi da haibar fuska. Sannan mari hukunci ne da ake wa kafirai. Walau tara idh yatawaffa allazina kafaru almalaikatu yadribuna wujuhahum wa adbarahum. Allah ya ce kafirai in za su mutu mala'iku suna marin su a fuska, suna dukan su a baya. To dan me yasa hukuncin kafirai zaka yi wa matarka? Kakka mare ta. Allah ta'ala a Qur'ani ya ce ka rayu da ita wa ashiruhunna bil ma'ruf. In ka tashi rayuwa da matarka ka rayu da ita cikin kyautatawa da wayo. Dan wallahi mata babban abin da suke buƙata wayo. Shi yasa duk dolo ba zai iya zama da mace ba, in ma ya zauna da ita ba zai ji daɗi ba. Ka zama mai wayo, kana mata wayo, kana mata dabara, kana jirga ta, sai ka ga kun zauna lafiya. Wani ne matarsa ta haihu. Da matarsa ta haihu, ga irin yanayin da ake ciki, gari ya ɗaurin fa. Ya je ƙaraƙara, ya ƙaraƙara, da ƙyar malam aka haɗo kuɗi ya samu wata dattijuwar tinkiya ya siyo. Sai ya taho da ita gida.
Yana shigowa da ita gida. Matar ta ce, "Me zan gani?" Ce kamar me zaki gani? Tinkiya ce. In haihun ka ce tinkiya zaka yanka min? So kake ka janyo min abun kunya? Wallahi wallahi ba za a yanka min tinkiya ba. Ha ba. Yanda ya sha wahalar nan ya haɗo 30 ɗinsa da ƙyar ya sai tinkiya, a gaya masa wannan magana ya kake tsammani? Ai shi ma sai ya hau sama. Kaya kaya kaya, ya ci to an fasa, ya ja tinkiyarsa ya waje. Ashe makocinsa wani dattijo ne da irin an gajiya an ga yau ɗin nan. Ya kira shi ya ce, "Kai gaye zo, me ya faru? Mata ba su da mutunci. Kaji kaji abin da ta yi min. Waye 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 waye?" Ce to ka tinkiyar. Dattijo ya ja ta ya shiga cikin gida ya ɗaure ta. Shi yana tunanin canji za a yi masa. Ranar suna da asuba dattijo ya kira shi ya ce zo. Ya ce to gani, aka fito da tinkiya, ya ce kayar da ita. Aka kayar, dattijo ya bismillah ya kabbara ya yanka tinkiya. Aka feɗe tinkiya, ya ɗauko buhu irin bakon nan ya ɗauki kan tinkiya ya saka a ciki. Ya ce hau. Dattijo yana da tsohon babur, ya ce hau. Ya goya shi a tsohon babur sai suka tafi sai abbatuwa. Ana zuwa abbatuwa, dattijo ya saba da mutanen wajen, ya kira wani ya ce kai wane? Ya ce eh. Kaga nan kan tinkiya gare mu, ina so kai mana kakara ka ba mu kan rago. Aka yi ciniki, aka yi kakara, aka yi ciko. Dattijo ya ce to kaga da Allah akwai maraina? Ya ce muna da maraina, nawa za ka siyar mana? Shi ma aka yi ciniki suka siya, aka zuba abu, ya ce to hawo mu tafi. Ana dawa ya ce ɗauki tinkiyar je ka gidan karataye. Ya ɗauka ya je ya rataye. Ya ce ɗauki buhun, kana shiga ka ce mata komai zazzage. Yana shigowa cikin gida sai ya ɗaga buhun nan ya zazzage ya koma gefe ɗaya, sai ta yi buɗa, ai yirri ba ai ka rufa min asiri. Amma da za ka tona min asiri, da za ka tona min asiri, ka janyo min abun kunya ko kai ba, Allah ya bar dangon ƙauna. To wanda ba shi da wayo ba zai iya zama da mace ba. Kaga shi dattijo da yake an ga jiya an ga yau, yayi me? Ya gyara aure. Haka wani shi ma mai wayo, a kansa zan tsaya, na ga ana ta ce mun lokaci yayi. Yana da amarya, yana da uwar gida. Ranan nan yana zaune a ɗakin uwar gida, yana zaune a ɗakin amarya, sai amarya ta yi complain. Ta ce, mai gida ni fa wani abu yana damuna. Ce to me yake damunki? Ta ce wallahi abokiyar zaman nan ta laɓa take mana. In muna zaune ni da kai muna hira sai ta zo ta kasa kunne tana jin me muke cewa. Ce ke aka kika gane? Ta ce ka kalli taga can zaka ringa ganin inuwarta. Sai ya basar kamar bai ji ba. Ranan nan ya shigo sai ya ganta sadaf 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 ta zo. Sai koma gefen tagar sai ya jigum. Amarya ta ce wai me yake damun ka ne? Ya ce ke dai bari wallahi rasuwa akai. Subhanallahi, waye ya rasu? Ya ce baban wancan ne ya rasu, baban uwar gida. Inna lillahi wa inna yaushe? Ya ce yanzu nan da zan shigo gidan nan aka bugo aka gaya mu. Ta sani? Ya ce a ina fa zan gaya mata. Ai sai ta kasa bacci, a bari dai sai da safe a gaya mata. Sai ta sulale tana koma ɗaki sai ta saka kuka. Sai suka fito, lafiya me ya faru? Ce babanmu ne ya rasu. Subhanallahi. Ke a ina kika ji ya rasu? Ta ce waya aka bugo min aka gaya min. Kaga ya ba za ta ce su ta ji. Ce waya ce to sai ce amarya to kin ga abin da za a yi, ke ki zauna da yara. Ke taso mu tafi gida. Sa ta a gaban mota suka tafi. Ana zuwa ana karyo kwana ga dattijo nan tara ta yi ya gida yana jin BBC. Yana jin BBC ɗinsa. Ce a sai ga a ku kuma daga ina? Ya ce baba ka ce ka mutu. Ce kamar yana mutu? Ya ce aka ce ka mutu. Kai ba na son zancen banza, ya za ku zo min da wannan magana? Ya ce ga ta nan ta ce ita na ɗauka wuta yanzu tana ta kuka ta ce ka mutu. A ina? Ce ai ta ce waya aka bugo mata daga nan gidan aka ce ka mutu. Ke ba na son zancen banza, waye buga miki wa? Ta yi shiru. Ba za ki gaya min waye? A shi na ji shi da matarsa suna maganar. Sai ce to baba na ka ta kai mata faɗa laɓa take mana. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
To a saurara, Akwai jawabi wanda shugaban wannan masallaci kuma limamin mu zai gabatar kamar yadda aka saba. Akar makalla, bismillah. A yi haƙuri da tambayoyi, malam ya shigar da duk bayanan zai insha Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To a malam ni lakabin ƙarshe na riƙe na CD. Wato Sheikh wane ne? Malam Sheikh Hamis. Jazakumullahu khairan. Muna fatan wannan gudunmawa da aka ba mu cikin rayuwa ta musulunci, Allah shi nauye ma'auninka da kyawawan ayyukanka. Allah ya sa mu kuma da aka faɗa don mu, Allah ya sa mu amfana da wannan gargaɗi da aka yi mana. Allah ya sa in kunne ya ji, gangar jiki ta tsira. Ni da sauran ‘yan uwa abokan raya wannan wuri da ibada muna maka fatan alkhairi tare da kwamitin da suka shirya wannan ainihin gayyato mana wannan malami, muna fatan Allah saka muku da alkhairi, da sauran ‘yan uwa waɗanda ainihin muke haɗa hannu don gudanar da ayyukan ibada na yau da gobe, muna fatan Allah ya saka mana da alkhairi baki ɗaya. Don haka babu wani abin da za mu ce da ya wuce wannan. Muna fatan Allah ya jagorance ka a cikin rayuwa duk inda ake. Allah ya sa ƙarshen rayuwarmu da mu da kai fi farkonta alkhairi. Subhanakallahumma bihamdika wa nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
A shugaban kwamitin da'awa, Malam Ibrahim Bashir, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Alhamdulillahi, muna cike da ainihin farin ciki. Malam da ya zo ya ba mu wannan gudunmuwa, Allah muke roƙo ya saka masa da alkhairi. Allah muke roƙo ya kai shi gida lafiya. Dukkan ƴan uwa da suka amsa wannan gayyata suka zo wannan wuri domin sauraron alkhairi, Allah ka sanya wannan aiki a cikin mizanin ayyukanmu na lada. Malam, Allah ya ƙara ɗaukaka, Allah ya ƙara albarka. ‘Yan rakiyar malam, babban kwamiti na wannan masallaci, sauran jama'a da kuma kwamitin da'awa, dukkanmu Allah ta'ala ya saka mana da alkhairi. Allah ya ba mu juriya akan wannan aiki. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
A madadin Jama'atul Izalatul Bid'a Iqamatus Sunna, zan kira Abu Sufyan, Sheikh Abu Sufyan, domin ya zo ya yi jawabi a taƙaice kuma ya yi mana addu'a.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حقيقة wannan muhadara da malam ya gabatar a wannan rana Juma'a 22 ga watan goma, watan Shawwal, hijira 1444, wato abin ya ba da sha'awa ƙwarai. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya saka malam da alkhairi da 'yan rakiyansa. Kuma a madadin ƙungiyar Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna gundumar Rigasa, muna ainihin fatan alkhairi ga wannan malami, yadda Allah ya kawo shi lafiya, Allah ya sa ya koma gida lafiya da shi da tawagar shi baki ɗaya. Kuma wannan ƙungiya ta mai albarka tana ma farin cikin yadda kwamitin wannan masallaci suke shirya wannan ayyuka alkhairi, musamman akai-akai, kuma kowanne za ka ga abin ya gudana kamar yadda ake buƙata. Muna fatan shi shugaban kwamitin da'awa na wannan masallaci mai albarka, Malam Ibrahim Bashir, Allah ya saka mashi da alkhairi kuma ya ƙara ƙarfafa gwiwan shi Akan wannan aiki na alkhairi. Dole ne ku ba da gudunmawa garin wannan ayyuka na alkhairi yana gudana, domin shi ne ci gaban addinin musulunci ɗin. Allah subhanahu wata'ala ya mana jagora. A madadin kwamitin da'awa na gundumar Rigasa wanda nake jagoranta, muna yaba ma wannan kwamiti na da'awa na wannan masallaci akan wannan aikin alkhairi da yake ƙoƙari. Kuma muna fatan za a ci gaba kamar yadda kowa yake ganin yadda abin ya ba da sha'awa. Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Yan uwa waɗanda suka zo da na nesa da na kusa, Allah mai da kowa gidansa lafiya. Malam ya yi bayanai masu gamsarwa masu yawa, musamman abin da ya shafi auratayya. Lallai ana ɗan samun kurakurai ƙwarai matuƙa. Manzo sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda malam ya karanta mana cewa ya ce, idza atakum man taradawna dinuhu wa khuluquhu fazawwiju. Idan wanda kuka yarda da addininsa da ɗabi'unsa ya zo muku yana neman ɗiyar ku, to ku auratan mashi. Idan ba ku nemi irin waɗannan ba, takun fitnatun fil arabi wa fasadin kabir. Fitina za ta kasance a bayan ƙasa da kuma ɓanna babba. Duba irin misalan da malam ya bayar, kun ga hakika ai ba yadda aka ce din ba haka muke yi ba, sai dai Allah ya yafe mana, Allah ya ba mu ikon gyarawa. Kowace mace tana da mijinta, saboda haka sori wai ka aurar da diyarka ba shi ba ne. Ka yi haƙuri, ka yi ta roƙon Allah ya zaɓa mata miji na ƙwarai, kuma ka yi ƙoƙari ka zama ita ɗin ta zama ta ƙwarai, domin sai matar ƙwarai take samun mijin ƙwarai. Akan samu akasi, amma dai babu yawa. Kuma akan ƙoƙari mu tarbiyyantar da yaranmu su kasance 'ya'ya mata na ƙwarai. Ta haka ne Allah zai taimake mu ya ba mu mazaje na ƙwarai waɗanda za su aure 'ya'yan namu. Abin da yake saɓanin haka kuma Allah shi kyauta. In mun dubi halin da muke ciki yanzu, da yawa in ka zaga makarantu na Islamiyya za ka ga yawan ɗaliban mata ne, su suke zuwa karatun. Shi sa in aka sa muhadara na makarantu za ga guri ya cika, amma sai ka ga a ciki mazan ƴan kaɗan ne, ko ne da ya ɗan fara shikenan sai ya watsar. Wanda yake sawa sai a samu duk wanda aka samu kawai sai a ba. Wani ɗan shi'a ne, wani ɗan bid'a ne, wani kuma kawai tuntirin ɗan iska ne shi. Amma dai kawai tunda ana ganin yarinya ta isa aure, sai shi to shikenan dai a gangan ɗa a bashi. Allah dai Allah ya kare. Tare Allah ya kare kai ba kare ba. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Ubangiji Allah ka shirye mana da zuri'ar mu bisa hanyar kamar daidaiciya. To mu yi salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Lokaci ya riga ya tafi. Abubuwan da malam ya karantar da mu Allah ya ba mu ikon riƙewa. Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama sallaita wa rahimta wa barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.
Malam, bari ba sanarwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Game da karatun da aka gabatar yanzu, za mu faɗi lamba ta WhatsApp wanda yake son audience ya mana magana ce masallacin Zaria Road. Lambar ita ce kamar haka: 08067423973.
67.